Yau mun zo muku da wani babban baƙonmu, shahararrenmu mai son shiga shirin Kannywood. A taƙaice dai bayani daga bakina ba za ku ji ba, an ce dai waƙa daga bakin mai ita ya fi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Isa Adamu Isa, amma an fi sani na da Abbas Starboy. Ina fatan za mu zo lafiya mu gama lafiya. To da fatan Malam Kawuwa, zancen da za mu tattauna yanzu, Allah ya sa mu gama shi lafiya.
Amin amin. To jama'a masu kallon mu, yau za mu gabatar muku da wani shiri ne akan san rai mutum, kamar me ya fi so haka a rayuwarsa, shine hirar tamu ta yau. To Malam Abba, yanzu za mu tambaye ka ne a dangane da kai rayuwarka da ka yi, ko kuma na ce da kake yi, me da me kamar ka fi so a rayuwarka yanzu haka?
Eh to, abubuwan da mutum da yake so a rayuwarsa suna da yawa. Yanzu kamar ni, abin da nake so a rayuwata bayan na gama karatuna daga matakin firamare zuwa sakandare, to ina so in na je ni na ɗan gama wani digiri na haka, ina son tafiya Kannywood ne. In na je Kannywood, ina so na haɗu da mutane da dama, kuma shirin nasu yana burge ni sosai. To shine dalilin da yasa nake so na je ni Kannywood, na haɗu da mutane da yawa su taya ni farin cikin zuwa da kuma farin cikin graduating nawa na makaranta. Duk kalan wayannan abubuwan da duk haka kalan su duk muke so mu zaman Allah ya
Eh to, ka yi magana akan Kannywood, amma kar na katse ka. Shi ka san kowane ɗan adam an ce da hanyar cin abincin shi.
Haka ne.
To amma kai me ka kalla a tattare da Kannywood ya baka sha'awa?
Kawai abin da na kalla ya bani sha'awa suna da yawa. Na farko, ina son sanuwa. Na biyu, ina son abubuwan su, shooting nasu yana burge ni saboda yanayin abubuwa nasu da na gani. Kawai ina sha'awan fim da haka kawai a taƙaice.
Eh to, sha'awar fim ai kala kala ne. Akwai wanda yake so ya shiga saboda da yake ka ce kana so ka ɗaukaku ka sanu. Ko shi sanuwa, eh to, sanuwa ta hanya mai kyau abu ne mai kyau. Amma fim ɗin ma dai wasu daga cikin jama'a akwai masu ɓata fim, suna cewa fim wanda suke fim yara ne lalatattu, yara ne marasa tarbiyya. Eh, duk da hakan da akwai su lalle kowane cikin kasuwanci akwai hakan. Akwai wanda suke ɓata wasu daga ciki, amma duka ba za a taru a zama ɗaya ba. Amma kuma ka ce min ka yi karatu, matakin karatun ka yanzu a mazaunin wani matakin karatu kake wanda har da ka yi sha'awan ka je ka fim?
Eh, yanzu a matsayin da nake na gama secondary school, ina son tafiya jami'a.
Eh to, ka gama secondary school, ka ce har yanzu tukunna kai yaro ne ma, baka wuce matakin duka da bulala ba.
Eh, har yanzu da saura. Gaskiya ne.
Eh to, duk da hakan dai shi ka san komai an ce ba Allah ne yake yi, kuma komai da ka sani Allah ne yake bayarwa. To amma kar fa ka manta fa, ka san komai ba ana son albarkan iyaye ne ya shiga ciki. Yanzu kai kana ga in ka ce za ka je fim ta gida, wani kalan ƙalubale za ka samu?
Eh, ƙalubalen da zan samu ta gida kawai magana da za su gaya mun na bari na gama karatuna, in ya so duk abin da zai biyo baya daga baya sai na yi sa. Duk wannan ba matsala ba.
Kuma gashi kuma gashi Alhamdulillah ka gama karatunka.
Eh, Alhamdulillah na gama karatuna, kuma yanzu ma muna neman wata makaranta. A haka dai muna yin abubuwan namu, a haka duk zai ci gaba in Allah ya yarda.
Eh to, kana son shiga fim, kuma ka san shi fim duk wanda yake son shiga fim zai ji a fim akwai wanda ya burge shi sosai, kalan su Ali Nuhu, su Falalu A Ɗorayi, su Adam A Zango, sauran jarumai dai da sauransu. To kai daga cikin jaruman nan wanne ya fi burge ka, ya fi baka sha?
Eh, yanzu jaruman kamar su irin Adam A Zango, su Ali Nuhu, su Bureka, su mai girma Sarkin Waƙa, duk dai ga sunan most of them nasu masu yin tashe sosai haka. Duk dai muna son muna son duk mu haɗu da su.
To ai dama Na gaya ma su Ali Nuhu, su Adam A Zango, su waye da sauransu. A ciki akwai wanda da ka iya biyan ko nawa ne kai a kallon ka. Yanzu ka je ka kalle su. To a ciki dole da ka iya warewa guda ɗaya. Wani jarumi ne a masana'antar Kannywood Ya fi burge ka sosai a rayuwarka kai yanzu haka?
Eh, jarumin da ya fi burge ni, ka san akwai manya akwai ƙanana. To a babba dai wanda ya fi burge ni, wanda nke so in na je na kalle shi, Adam A Zango.
Adam A Zango.
Eh, Adam A Zango.
To shi Adam A Zango me yake burge ka haka wanda kai kana so ka je ka kalle shi?
Eh, Adam Zango abin da yasa yake burge ni, yana ɗan kawo mana ziyara garinmu nan Potiskum, yana ɗan zuwa haka ko show ɗin sallah ko wani abu haka, kuma yana son 'yan Potiskum, kuma su ma suna son shi.
Yanzu ka taɓa kallon Adam A Zangon a rayuwarka, ko kuma son shi da kake ne kake so ka je ka kalle shi?
Eh, Adam A Zango na sha ganin sa ma, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Sabida ya kawo mana ziyara show ɗin sallah kusan so biyu na ma ina kallon sa, kuma na shiga na biya kuɗi duk dan saboda in kalle sa. Hankali na ya kwanta, kuma ni babban masoyinsa ne duk dai a kalan shirye-shiryen.
Eh, to gaskiya kai masoyi ne na ƙwarai dan ce, kuma masoyi na haƙiƙa. To Allah ya haɗa ka da wanda kake buri ka je masana'antar Kannywood ko kuma Kano haka ka same shi ka kalle shi, kamar su Adam A Zango, su Ali Nuhu, su Falalu A Ɗorayi, sauran jarumai da sauransu. Duka wannan mafarki naka na zuwa Kannywood ma za mu saka a cikin addu'a ga wannan wata mai falala, wata mai albarka, Allah ya tabbatar ma da shi. Yau wane Malam Abbas Starboy, mun gode da kalan wannan ƙarfafa mana gwiwan da ka zo ka yi a kan tattaunawarmu na zauren nishaɗi. Muna fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya
يا رمضان هليك ليلك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان.
Muna mai gabatar muku da wannan tattaunawa tamu da muka yi, mun yi shi a cikin sa'a kuma mun tashi a cikin sa'a. Nan gaba da mu gabatar muku da babban baƙonmu kuma masoyinmu shahararre wanda dai jama'a suka san shi a wannan gari namu. Da wannan tattaunawan da muka yi da Abbas Starboy, muna muku fatan alkhairi, Allah ya bar zumunci, ya bar mu tare, Allah ya sa mun albarkaci wannan wata na Ramadana, wata mai falala, mai tarin alfarma.
يا رمضان ليلة.